Munqizil ahbabi, mai tsamar da masoya, min saƙarin, daga wutar saƙara. Sallallahu alaihi wasallam. Na kabari ma tsamo su yake har yau har gobe. Bala'o'i iri-iri da suke afkowa duniyar musulmi kaga sun tafi, har yau shine alaihi salam. Sallallahu alaihi wasallam. Saka masa da alheri. Masu yi masa hidima. Alaihi salam ya tanadi masu yi masa hidima. Ya tanadi waɗanda ya ware wa'yansu ayyuka aka ba su, su ne suke kulawa da su. Daga cikin masu annabi alaihi salam hidima ta yau da gobe, a kai a komo a cikin gida da halin tafiya, na farkonsu shine Anas ibn Malik radiyallahu anhu, mutumin Madina ne, mahaifiyarsa Rumaisa'u Ummu Sulaimin radiyallahu anha. Tunda annabi alaihi salam ya je Madina, ta ɗauko shi hannu da hannu, ta danƙa shi hannun annabi alaihi salam, ta ce ya Rasulullahi, ga ɗana kawo maka, ka riƙe shi idan ga maka hidima tsawon rayuwarka. Annabi alaihi salam ya riƙe shi. Shine Anas yake cewa ni ban taɓa ganin mutum kamar annabi alaihi salam. Ni tun da nake da shi tsawon shekara 10 ban taɓa yin wani abu ya ce me yasa kai ba, ban taɓa barin wani abu ya ce me yasa ka bari ba. Kaga biyu ce ta haɗu. Na farko akwai makarimul akhlaq na annabi alaihi wajen kau da kai, sannan Anas kuma akwai kaifin hankali. So da ka bai yi abin da za a ce da shi a sha ɗin ba, ko bai bar giɓin da za a ce ina ma ka cike ba. To Anas kenan. Akwai kuma Hindu, shi ma namiji ne ba mace ba. Akwai Asma'u, shi ma namiji ne ba mace ba. Dan kalmar Asma'u da Hindu suna ne da ana sawa namiji ana sawa mace. Wanda suka yi ilimin hadisi sun san yanda ake karatun sunayen da suke suna hawa kan namiji suna hawa mace, domin kada wajen ruwayar hadisin annabi alaihi salam mutum ya kuskure, namiji ya rawaito hadisi ya ce mace ce, sai a samu karaya a wajen saƙon annabi alaihi salam. Don haka sai ka san sunan da yake ɗaukan mace yake ɗaukan namiji, don in ka gan shi a ilimin hadisi a tantance waye yayi. To Hindu namiji ne a nan, Asma'u ma namiji ne, ‘'ya'yan Harisatu. Akwai Rabi'atu ibn Ka'ab, akwai Rabi'atu dan Ka'ab, da Hindu da Asma'u da Rabi'atu dan Ka'ab dukkaninsu Aslamiyuna, kabila su kenan Aslam. Ana ce da shi Rabi'atu ibn Ka'ab al-Aslami. Shi ma Hind ibn Harisat al-Aslami da Asma'u bintu Harisat ibn Harisat al-Aslami. To wayannan da Aslamiyawa ne, su ne wa Annabi alaihi hidima. Shi Rabi'atu bai wuce 13 ba a rayuwarsa ma, amma a gidan Annabi alaihi yake kwana. Ya bar gidansu ya koma gidan Annabi alaihi yana rabake gefen ɗaki. Da ya ji motsin Annabi sama cikin dare sai ya taho a guje ya ce ana buƙatar wani abu ne? In ya ce eh, sai ya masa. To ran nan shi ma Annabi alaihi salam sai ce wai ka abu ba za ka roƙe ni alfarma in maka ba? Daɗi ya kama Annabi sai ce ba za ka roƙe ni alfarma ba? Sai ya ce zan je na yi shawara. Har ya fita ƙofar gida sai ya dawo, sai ce na janye shawarar, as'aluka murafaqataka fil janna, so nake na zama ɗan gidanka a cikin aljanna. Ya ƙura daraja. Sai Annabi sai mamakin hankalinsa, sai ce awa gaira zalik, ba ka da wani ba wannan ba? Sai ce ni shi na tsaya a kai. Sai ce to a inni ala nafsika bi kasaratu sujud. Ayo kaiwa wannan inda nake ba ƙaramin jan aiki ba ne, na yadda, amma sai ka taimaka. Ta yadda ka taimaka? Sai ka yi wa sujud wa qatare, sai ka yawaita sallah. Goshin nan yana sauka ƙasa, kana sujada to za ka yi sama. Ya ce na yadda kamar zai ka. To shi ne ce masa me yasa kai haka baka yi shawara? Sai ce ya Rasulullah, ai na ga wannan ba abin da ya kai ya shi, naka ba da wanda zan yi shawara, hankali na ya shiryar da ni. To shi kenan ran nan sai ce da shi ka abu ba za ka yi aure ba? Yaro ne ya dan daga, sai ce ba za ka yi aure ba, sai ya shiru. Da aka kwana biyu sai sake ce masa ka abu ba za ka yi aure ba? Sai ya shiru. Da aka kwana biyu ce ka abu ba za ka yi aure ba? Sai ya ce kai, tun da na ji wannan babban masoyi yana ta gaya min maganan nan kada na yarinta, wato yana so ya nusar da ni ne akwai muhimmanci a cikin abin nan. Sai ya ce ya Rasulullah, ai ba ni da kuɗi. Sai ya ce da sahabbai ku yi masa aure ma.
Haba, kowa sai wannan waye ne wannan aka dinga kawowa 19 ta arziki. Sai da ya ga kuɗin sun haɗu sai ce je ka kabila kaza ka ce su aura maka yasu injini. Magana kuɗi kuma babu su, kuma sai murna ta kama su. Annabi alaihi ya zaɓi wanda ya alƙawarin zai shiga aljanna gida da gida, kuma yarsa za ta tafi tare da wannan, kuma ya zaɓi wannan kabila. Shikenan a guje aka samu aka aura Ka'ab Rabi'atu ibn Ka'ab al-Aslami, kuɗinsa kuma ya suka zama nasa, an tara masa kuɗi halak malak. To sannan akwai Abdullahi ibn Mas'udin radiyallahu anhu, shine babban hafizin Alqur'ani wanda ya karɓi sura 80 daga bakin Annabi alaihi salam, ya ce masa wato kamar daga bakin Jibril ka karɓa. Shi kuma yana kulawa da aswaki da sauran abubuwa da na Annabi alaihi salam. Akwai Uqbatu ibn Amir, shi ma mai yawa Annabi alaihi salam hidima ne. Akwai Bilal radiyallahu anhu, shi ma yana Annabi hidima. Akwai Sa'adu, shi kuma bararren sai na Abubakar ne radiyallahu anhu. Akwai Maharamatu ibn Abin Najashi, shi ma mai yawa Annabi alaihi salam ne hidima. Akwai Bukair bin Shidahin Allaisi, shi ma mai yawa Annabi alaihi salam hidima ne. Akwai Abu Zarr Gifari radiyallahu anhu, shi ma mai yawa Annabi alaihi salam hidima ne. Akwai Aymanu ibn Ummi Ayman, Ummu Ayman wacce ta raina Annabi alaihi salam da aka haife shi ɗin nan, to tana da ɗa ana kiransa Aymanu, shi sa ake cire ta Ummu Ayman. To wannan Aymanu bin Ummu Ayman shi ma yana daga cikin wasu Annabi alaihi salam hidima. Akwai Asla'u bin Sharik, shi ma yana daga cikin masu Annabi alaihi salam hijira wato hidima. Akwai Muhajir, shi kuma bararren na Ummu Salama ne radiyallahu anhuma. Akwai Nu'aymu bin Rabi'at al-Aslami, shi ma mai yawa Annabi alaihi salam hidima ne. Akwai Abul Hamra Hilal ibn al-Haris, shi ma mai yawa Annabi alaihi salam hidima ne. Akwai kuma Abad, shi ma mai yawa Annabi alaihi salam hidima ne. Wannan duk maza ne. A cikin mata kuma akwai Barakatu Ummu Ayman al-Habashiyya, ita ce mahaifiyar Usamatu dan Zaid radiyallahu anhum, ita ma tana ciki. Akwai Khawlatu jaddatu Habs, akwai Salma Ummu Rafi matar Abu Rafi, akwai kuma Maimunatu bintu Sa'ad, akwai Ummu Ayyash, ita kuma bararriyar Ruqayyatu ce yar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu anhuma. To waɗannan su ne masu Annabi alaihi salam hidima ta yau da gobe, aka tanade su dan kada al'amura su kare.